Uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala sake dawo na tuna da Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki, Kaduna, wanda kuma muna karanta wannan littafi na Annawaya, wanda yake magana akan yadda mutum zai kulle niyyarsa. Duk abin da za ka yi, ka yi niyya, kyakkyawan niyya. Dukkan aiki, idan aikin nan akwai riya a ciki, akwai yi ba don Allah ba, to haƙiƙa mutum ba zai ga da kyau ba nan duniya da lahira. Sai gobe kiyama ga aikinka an zo ba a karɓa gaba ɗaya, an mai da shi kamar toka abin shekewa. Allah ka tsare mu. Shi yasa wayannan abubuwa guda uku su ne sharɗan karɓan aikin bawa. Na farko, al'imanu billah. Allah bai karɓan aikin kafiri. In yayi aiki, Allah baya buƙata in dai ba imani. Na biyu, lalle ne mutum shi kuma ya zama ya yi ikhlasul ibadatillahi wahada, aikin da zai yi yayi dan neman yadda Allah. Shi yasa muke karanta wannan littafi, domin idan mutum ya wayi gari ya yi ibada, ya yi sallah asuba cikin jama'a, amma ya zama wannan sallar da yake yana yi dan wani Allah ba Allah ba, a ce ya ba da sadaka ko kyauta ko taimako fi sabilillahi, amma yana yi dan ayaba mishi, wannan ya yi asarar rayuwar shi. Shine ikhlasul ibadatillahi wahda. Sai kuma na ƙarshe, almutaba'a li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mutum in zai yi kuma ya koyi ya annabi yi wannan aikin, gwada min ya manzan Allah sallama yayi, ya magabata na ƙwarai suka yi bayani, ka huta kan gaba. Amma idan mutum dinga rikici, ya dinga leƙe-leƙen wasu abubuwan da bai dace ba, ko a gaya mai gaskiya ya ƙi yadda, to wannan yana iya halaka. Muna fata Allah ya tsare mu. To muna babi kuma na wato annawaya da yake magana akan ɗalibul ilm, wato neman ilimi. Wannan neman ilimi fa abu ne mai mahimmanci gaya. Shi yasa ya ce nawaya ɗalibul ilm. Wannan muna magana dai akan saura nukuda ta ƙarshe, amma akwai bayanai masu yawa na laduba na ilimi, yadda mutum zai bibbi wa'annan laduba sai ga Allah ya albarka cikin iliminsa. Amma in bai bi ba, zai wahala ya samu cin nasara. Duk da cewa yanzu ilimin ya koma kamar yadda wani babban malami yake cewa, Ibn Rushd rahmatullahi alaihi, ya ce kana al-ilmu fi sudur, da ilimi a kirazan bayi yake, a cikin zuciya, wal'ana fi thiyab, amma yanzu ilimi ya koma a cikin tufafi. Yanzu ba a gane malami mai imani, cikakken imani, mai ilimi mai yawa sai a riga. In ya sa riga mai tsada da aikinta da komai, to shine malam. In ya taho a yamutse haka, to ana ganin ba kowa ba ne. Idan jama'a suka koma ɗaukan ilimi a haka, to al'amari ya lalace. Fantaziru sa'a, mu saurari sa'a. So da ba a tufafi yake ba. Saboda haka dole mutum ya tsaya ya aiki da ilimin da ya koya, sai Allah ya albarka a gare shi. Muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To mun tsaya a nukuda ta kusa da ƙarshe, ta ƙarshe ce mako. Nukuda ta ƙarshe shine na 14, wanda ƙarƙashin za mu kawo laduba masu yawa a ƙarshen wannan. Ya ce a shafi na 46, ka duba namba ta 14, shine na ƙarshe. Mun gama magana akan wa'annan al'amura gaba ɗaya, falaloli, cewa idan Allah ya taimake kai ilimi na 13 kenan, za ka bar duniyan nan ba munafinci a cikin ranka, inda ka nemi ilimin domin neman yadda Allah. Don shi munafiki ba a tara mai abubuwan nan guda biyu: shari'a, ya tsaya tsayin da ka yi ibada yadda ya kamata, ba ya samu wannan, walal fiqhi fi din, ko bai samun fahimta cikin addini. Duk abin da ka kawo kawai ba zuciyar shi ma bata bashi, balle ya ɗauka ya aiki da shi, sai dai a baki, sai a baki. Shi yasa Allah yake gaya mana: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sun iya magana da bi zamanin manzon Allah sama fa a gaban shi ya faɗi magana ce sadaqata ya rasulullah, manzon Allah kai gaskiya, wannan ita ce, wannan shine addini, za mu je mu yaƙi da ɗaga kalmar Allah. Amma wallahi a zuciyar ƙarya suke. Domin ya tabbata ai Abdullahi bin Ubay bin Salul shine ra'isul munafiqina fil Madina, ya rayu a garin Madina, nan ne garin su, yana da ɗalibai wajen 300 wanda ya koya munafinci. 300 ba, dukkan sun samu digiri digiri wajen guda uku uku akan munafinci. Shine professor ɗinsu. Haka yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi kaza, ya ci mutuncin annabi da sahabbansa, ya ce manyan wata ne sun zo daga Maka da hijira su cinye musu abinci, kaza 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 kaza, munanan maganganu. Har ɗansa ya ce manzon Allah ka bani izinin kashe mahaifina.
Saboda cutar da yake manzon Allah ta yi yawa. Manzon Allah ya ce ka bari, ka ƙyale shi. Umar dan Khattab ma ya nema ya kashe shi, annabi ya hana, dan kada a ce annabi yana kashe sahabbansa, shi yasa bai yi ba. Amma duk dubi rahamun manzon Allah ba, irin wannan cutar da munafiki yake mishi, shi wannan bai dame shi ba. Shi abin da yake taba addinin Allah shine yake faɗa a kai. Saboda haka lokacin da ya rasu, dan ya zo wurin manzon Allah sama yake cewa ya bashi ya cikin na haka dan singileti din shi a sanyawa wannan bawan Allah dan ya samu rahama, domin abin da manzon Allah ya taba ba ƙaramin alkhairi ba ne. To yanzu ya za a yi? Annabi da aka yi je kuma ya shiro mishi riga ya bashi, aka sa mishi, bayan an genta shi an mai wanka, aka kawo shi makamu Jibril a garin Madina za a mai sallah. To ga manzon Allah ya taho zai shiga sallah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai Umar dan Khattab ya ja riga, annabi ya ce wannan fa munafiki ne, bai imani da Allah ba, kada ka mai sallah. Annabi ya sake koma zai sallah. A'a, Umar dan Khattab ya sake jan rigar manzon Allah ya ce wannan fa munafiki ne, kakka mai sallah. Manzon Allah ya sake koma na uku zai mai sallan na dai, Umar dan Khattab ya ƙara jawo rigar manzon Allah ya ce ya Rasulullah, hadha munafiq, kada ka mai sallah. Manzon Allah dai ya ci gaba da sallarsa kawai, yayi wa Abdullahi bin Ubay bin Salul sallah. Yana gama sai ga Qur'ani ya sauka: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kaga Umar dan Khaddabi wurare irin wannan a Qur'ani wajen wurare sun kai 18 yanda zai ce kaza kuma Allah ya tabbatar da shi. Amma ka duba yanzu wani munafiki a cikin mu ba, munafikai suna zagin Umar dan Khattabi, suna cewa bai imani ba, ba ma musulmi ba ne a wurin su. Abubakar ma sun ce ba musulmi ba ne. Ya Allah zai albarka a cikin wayannan mutanen da ba su ɗauki darajar manzon Allah da sahabbansa ba abin girmamawa, sai dai sai abin da suka ga dama. Muna fata Allah ya shirya da su, mu kuma Allah ya ban mu a hanya madaidaiciya, don ba wayan ba ne ba dabaran ba ne. In ka ga bawan Allah ya shiryu, yana bin tulman ba aiki sallama, yana bin tulman malamai salafun sare, to wannan ba wayansa ba ne ba dabaransa, Allah ne mai tagoma shi. Ka gode ma Allah. In Allah bai ga dama kai ma sai ka bi su. Muna fata Allah ya tsare mu. To wannan kenan dangane da munafikai, Allah ya tsare mu da munafinci. Kuma su in dai munafinci babba ne, Allah ya gaya mana suna can fi darkil asfali minan nar, can can ƙasa, hatta Allah na saman su a wuta, munafiki na ƙasa. So da haka jama'a tuba, duk wanda ya sai na munafinci tuba ga Allah. Kuma akwai alamomin daga nan ne mutum yake kaiwa munafiki babba. Ƙananan alamomin su ne idan yayi magana sai ya ƙarya, in yayi alƙawari sai ya saba, in aka amince mai ci amanar mutane. To wannan alamomi ne na munafinci. In suka haɗu gaba ɗaya fa to akwai haɗari, sai mutum ya zama munafiki tsantsa, har ya koma na jin kyamar manzon Allah sallama, bai san sabon annabi, kaga abu ya lalace. Allah ya tsare mu. Wannan shine dan sharhi takaitacce akan shafi a namba ta 13. To namba ta ƙarshe a wannan babi na ɗalibul ilmi, na waya ɗalibul ilm, na neman ilimi, na 14 yake cewa ta haƙiƙu wasiyatun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan adam lokacin da yake neman ilimi na shari'arsa, yana neman ilimi ya samu ilimi da zai amfane shi, to ya dinga tabbatarwa a ƙoƙarinsa cewa yana tabbatar da wasiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yaya? Bi an nas'ala Allah ilman nafi'a, mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala ilimi mai amfani. Wasu ga ilimin tari amma wallahi bai da amfani, ba zai amfane su a duniya ba, ba zai amfane su a lahira ba, kuma suna nan da yawa. Shi yasa manzon Allah yake cewa ku roki Allah tabaraka da baku ilimi, ilimi mai amfani. Wanda za mu je hadisi da kuma addu'a da annabi yake ƙarƙashin wannan ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga addu'a ga wannan bawan Allah Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mai yadda. Shine in dai magana ana maganar tafsiri ne, to babu kamar shi a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa da inda ya kware. In ana nufin kuma karatu ne, qira'a, ka ji zaƙinta kamar yadda Jibril yake sauka ita, ka tambaye su Abdullahi dan Mas'ud, sun san Qur'ani. Shi yasa manzon sai yake cewa kuzul Qur'ana an arba, ku riƙi Qur'ani ku koye shi a wurin wa'annan sahaban guda huɗu. Di su huɗu, kai ka ce ba wasu, ba sa su Umar dan Kadai ba, Abubakar Siddiq, manyan manyan sahabbai. Amma nan sai aka ce a karɓi Alqur'ani ji manzon Allah, wannan jama'an guda huɗu sun san littafin Allah. Waye na farko? Ubay bin Ka'ab go, sannan Abdullahi bin Mas'ud, akwai wa kuma Salim Maula Abu Huzaifa, sai na uku ƙara samun bai cikin ƙura ko dai tuna ne, Ubay bin Ka'ab, Abdullahi bin Mas'ud, sai wa? Salim Maula Abu Huzaifa, sai Mu'az bin Jabal. Shine ma manzo Allah yake mai kirari, yake mai abu yabo cewa shine shugaban malamai gobe kiyama, yana gaba, duk wani malami yana bayan shi.
Saboda shi Allah ya hore mai, ya san halal, ya san haram. Afdalun nas a wannan ɓangaren kenan, wanda fi kowa sanin halal da shi ne Mu'az bin Jabal. To wannan bayan Allah makaranta ne, manzon Allah tun suna raye yayi recommend din su sun san Alqur'ani, jama'a su koyi Qur'ani a bakin su. To ka tabbatar da wasiyar manzon Allah sama, kamar kana tabbatar da wasiyar Annabi sallama bi an nas'ala Allah ilman nafi'a. Allah ka roki Allah ta'ala ya baka ilimi, ilimi mai amfani. To shi ma akwai dalili a nan, ya ce taqiqu wasiyatun Nabi sallama, tabbatar da wasiyar da manzon sallama yayi bi an nas'ala Allah ilman nafi'a, mu roki Allah ilimi mai amfani. Ga hadisi nan tabbatacce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ke cewa sallallahu ilman nafi'a, ya ku bayin Allah ku roki Allah ilimi mai amfani. Wa ta'awwadu billah, ku nemi tsarin Allah min ilmin la yanfa, daga ilimin da bai da amfani. Nemi Allah ya baka ilimi mai amfani, ya raba ka da ilimin da bai da amfani. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri Allah mai rahama yake cewa ƙarƙashin wannan hadisi, al-ilmu ilmani, shi ilimi kashi biyu ne. Ilmin bil lisan, akwai ilimi na harshe, nan harshen kawai ya tsaya. Akwai malaman da Allah ya ba su harshe, in suna magana ma kai kuka, amma a zuciya zero, ba komai a ciki wallahi. Allah ka tsare mu da irin wannan ilimi. Zai faɗa kowa ya ji, amma shi bai aiki da shi. To shi yasa shi Hassan al-Basri, wannan tabi'i daga cikin manyan tabi'ai, wanda ya ga sabon manzon Allah guda 40, shi Hassan al-Basri ya yi karatu a wurinsu. Ya kai tsammanin ilimi ba zai tabbata ba a kwakwalen wa'annan bayan Allah, wanda ya zama sahabban manzon Allah su ne malaman shi, kuma har mutum 40 ya sha ilimin da yawa. To shine yake cewa mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ilimi mai amfani, mu roƙe shi kuma ya tsare daga ilimi mara amfani. Shine shi wannan bawan Allah Hassan al-Basri yake cewa ilimi dai kashi biyu ne. Ilimi na farko ilimin bil lisan, akwai ilimi da harshe, huwa ko ba haka ba, wa ilmin bil qalb, akwai ilimi ko da ake sa shi a zuci, a zuciya yake. Wannan shine magana da muke annawaya. Shi yasa sabon manzon suke cewa kunna nas'alullah alquran, kunna nas'alullah al-iman kai qabla alquran. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da imani a zuciyarmu, da Qur'ani ya shiga sai ga aiki aiki ake. Amma mu yanzu opposite ne ba, ga Qur'anin a ranmu mun haddace shi, mun tafsirin sa da ma'anar ayoyinsa, amma kuma aikin fa ya zama ya gagara. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, musiba ce. Shi yasa malamai suke cewa al'an yanzu abin da ake ce kasuwar alqurra, makaranta alqur'ani, mahaddata, masu karatu sun yawa, wa qallal fuqaha, amma masu fahimta addini yan kaɗan ne. Domin in ka fahimci karatu shine aga kana aiki da shi. Nan haka yake malam, na ga kasa ɗin ba shakka. Saudiya ma ta uku ce. Malam Musa Allah saka da alkhairi na ibi yake cewa ana ma faɗa har ma wani coverage aka yi malam, aka ɗauka duk wanda ya gani ana turawa, an tattara ƙasashen duniya wai wace ƙasa ce ta fi karanta mahaddatan alƙur'ani mai girma, inda ake samun mahaddata hadda gangaren kuma lafiyayya. Aka bincika aka zaga duniyan nan, aka yi aka komo, Najeriya ce ta farko. Kuma bincike na ilimi aka yi, ba wai na wasa ba. Don Allah wannan ala ya kafi na hada fadla, wannan kaɗai bai sai zama na fala ba a garin kai kanka ji ba za ka ji daɗi ba, amma kuma ilimin ba aiki da shi. Ƙasar Saudiya bai ta uku ba, Saudiya ma ita da uku. Ku duba gasar da ake tafiya, yake nuna maka gaskiyar al'amari, ba maganar larabci ba ne, mu'ujiza ce. Wani balarabe yana mamaki, wani bawan Allah da muka nuna mishi na ci hadha rajul Hafiz alquran, yana mamaki, ya mai maganar larabci bai iya mai da, amma ga 60 a kan shi, ya ma rubuta Qur'ani wajen kusan 20. Suna da aka samu wani mai tafinta ya ce ya mutum zai haddace Qur'ani ko bai ji larabci, saboda Qur'anin larabci ne. Na ce mai haza mu'ujiza min Allah azza wa jalla, wannan mu'ujiza ce daga Allah. Bai jin zo in kashe ka da larabci, amma ga Qur'ani akan shi, ya ma rubuta shi. Amma wani kai ka same gidan karuwai kuma ga Qur'ani akan shi, da shi ake tafiya gidan karuwai, shi ke ƙarya kuma shi ke cin amana, shi ke wulaƙanta iliminsa, yana bin jama'a yana roƙon da Allah ku taimaka mu. Ya zai Allah baka irin wannan falala ka wulakantar da kanka. To saboda haka gaskiya mu sa abin nan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Allah saka alkhairi Malam Musa. Wannan Bincike da suka yi yana nuna ya kamata mu ƙara dagewa da aiki. Karatu kan an same shi gwargwado, musamman Alkur'ani mai girma da yaran mu suke haddace shi cikin sauƙi. Dan Allah ya gaya mana, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Kai dai ƙoƙari ka kama kawai, in dai zaka yi, Allah ya taimake ka. Muna fata Allah ka azurta mu da yin aiki da shi yadda muka zama na farko wurin hadda Alqur'ani a duniya. Allah ya sanya mu fi kowa aiki da Alqur'ani kuma a duniya, dan in ba haka ba asara ce mai girma wallahi. To ya ce fa ilmul qalbi huwa, kamar da shi Hasan al-Basri ke cewa ilimi ya da kashi biyu: akwai ilmani, ilmul bil lisan, ilimin da yake harshe kawai, wa ilmin bil qalb, akwai ilimin da yake a zuci wanda shi ake buƙata. Fa ilmul qalbi huwa ilmun nafi', ilimin nan da yake zuciya shine ilimi mai amfani, domin ya shiga cikin ranka, ba kana faɗa ba kai baka aiki abin da kake faɗa. Wa ilmul lisan, shi ko ilimi na harshe inda ya tsaya a harshe, huwa hujjatullahi ala ibn adam, hujja ce akan dan adam gobe kiyama. Mutum yayi karatu yayi aiki, ya aiki da shi, to gobe kiyama haka za a kira shi. Mun faɗa hadisin can baya. Allah zai ce, me kai da ilimin ka? Ya ce, ya Allah, na karanta, na yi aiki, ga yi kaza, na yi kaza. Sai kazzabta, makaryaci, ƙarya kake, ba kai don Allah ba. Sai a tsinduma shi wutar jahannama saboda rashin aiki. Ba wai yawan aiki ne ba, ayyukum ahsanu amala, kamar yadda Allah yake cewa ana neman su waye suka fi kyakkyawan aiki, ba yawan aiki ba, aikin ya zama mai kyau ne. Allah sa mu dace. Saboda haka yake cewa waddu'a bi akmalihi, wannan addu'a da manzon Allah ya ce mu riƙa yi muna roƙon Allah ta'ala ilimi mai amfani, ga ta cikakkiyarta inda yake cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wannan mutum ya daure yana wannan addu'a, Allah ta'ala zai ƙare shi da ilimi, kuma ilimin mai amfani wanda zai amfane shi, amfani al'umma. Kana Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiba, da arziki na halal da daɗa, wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki karɓaɓɓe wanda zai zama karɓaɓɓe ne a wurin Allah. Ba ka zo ka yi aikin ba kuma Allah bai karɓa ba. Zai yi wa ka yi aikin kuma Allah baya so. Zai yi wa ka ce kai kana son Allah amma kai Allah bai son ka. Dan shine inda ba inda gizo yake saka kenan ko? Shine mutum in ya ce yana son Allah, shin shi ma Allah yana son shi? Kana abin da Allah zai soka. Mun karanta a nan wajen abubuwa guda 10 da idan mutum ya neman soyuwar Allah zai yi ta. Karatun Qur'ani yana ciki, sallah cikin jami'i yana ciki, nafilfili cikin dare yana ciki, yawaita sadaka yana ciki. Ga sunan Birjit, kana yi ko ba ka yi, ko kuma kai ƙwankirko ne, Alhaji ƙwankirko, shi kan shi ma bai ya dama ya ba kansa balle ba wani. Kamar yadda ake ba da wani cikin bayan Allah, shi ma rashin lafiya ta kama shi, yana sai da kanwa, ba zan faɗi kowane abu na ɗin ba ne. Cikin bai yana ciwo ba saboda tsabar ruwa, aka ce mai ga kanwa jika ka ya ce kai ni ma rakko. Shi ma yana son kuɗin shi ba, baya buƙatar ya je ya kashe kuɗin shi ya yi asara ya sha ya samu sauƙi. To akwai wanda suke wa kansu ruwa, dan baka iya ruwa baka yi wa kanka. Shi yasa ake son a dinga addu'a, Allah ka raba mu da ruwa. Allahumma qinni shuha nafsi, ya Allah ka tsayin daga ruwan raina. Dan Allah ya gaya mana yi, wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, fa ulaika humul muflihun. Saboda haka mutum ya nesanci wannan rowa, sai Allah ta'ala ya bashi aljanna. Mai marwaci ya bai shiga aljanna. Allah ya tsare mu da rowa. Yace na gaba kuma waqad awsal Allahu nabiyahu fi qawlihi, Allah ta'ala ya wa manzansa wasiya ma akan ilimin nan, inda yake cewa wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ce ka roƙe ni in ƙara maka ilimi. Shi yasa annabi na yawaita wannan addu'a. Kada mutum ya ɗauka yanzu ya kai ya gama karatu ya tara ya ishe shi. A'a, ai haka mutu ne. Wani abu ma za ka mutu ma baka san shi ba, haka mutu. Ilimin shari'a yana da faɗi da yawa. Eh, abin da kake iyawa kuma ka sanya shi a aikace, to sai ga abubuwa sun daidaita. To za mu ci gaba da ladabin. Mun tsaya ladabi na nawa ce wancan ladabi na huɗu ko na? To za mu tashi na biyar ne ko? Wanda mun karanto su ɗaya bayan ɗaya wa'annan adab, laduba na ilimi. Al'adab al-khamis, ladabi na biyar, at-taqallum min intiqad al-ashab wa husn ikhtiyarihim. Mai neman ilimi, daga cikin laduban da ake so dan adam ya dage ya neme su, zai su taimake shi gaya kafin ya nemi ilimi ake magana. Mun ce da laduban sun kashi kashi biyu: akwai laduban za ka yi kafin ka fara neman ilimi, akwai ladabin kuma kana tsake neman ilimin za ka dinga hararo su kana amfani da su.
Sai su taimaka maka. To ladabi na biyar, alkhamis, at-taqallul min itikad al-ashab, wato karanta abokai. Kada ka yawan abokai da yawa. In abokanka suka yawa ba za ka karatu ba. Wannan ya ɗauke ka nan a buga nan, wannan ya ɗauke nan a buga nan. Amma ko da za ka yi abokan ma, ka samu bayan Allah na gargaru wanda su ma suna sha'awar ilimi. ‘Ya'yanka haka, ka haɗa su da yara masu son karatu, sai ga su ma sun samu karatun. Wani da ya ga abokin shi yana yi, shi ma zai dage. In ya ga yana hadda Alkur'ani mai girma, shi ma zai ce, kai, ni ma tun da wani ni ma zan haddace. Haka haka haka. Kuma wasu da ikhtiyarihim, a kyautata zaɓin wa'annan bayan Allah, wato abokai na ƙwarai. Fa yanbaghi li ɗalibin ilmi, ya kamata ga ɗalibin ilimi, an yashhida fi tarkil ishra aw at-taqallul min ittikad al-ashab, ya rage yawan haɗuwa da al'umma, danginsa na kusa, wa'anda za su hana shi bautar Allah. Kana ɗan dangi ne mai yawa, kai yau yana can, gobe yana can, wancan gari, ya kasa zama ya karatu ma. To a takaita yana taimaka mutum gaya. Sannan kuma ya karanta wanda zai riƙa abokai, domin yawanta abokai mushgilatun, tana shagaltar da mutum gabanin ilimi, wa mudhi'atu lil waqt, sai ta bata ma lokacin ga, wa zihabul umr lil umr, sai ga rayuwa ta tafi ba abin kirki ba, saboda ko da yaushe kuna tare da su, sai dai a dinga maganganun da ba su dace ba. Wa idza ihtaja talibul ilm, idan ɗalibin ilimi yana buƙata ila ittikhazi ashab, yana so ya samu abokai, falyakunu min jinsihi, su zama irin jinsin sa ne. Ko kai ne yanzu, in malami ne, ya samu ya auri wanda ke tasan addinin Allah, wanda ko da ma abubuwa sun maka yawa, tana iya rubuta maka huɗu ba, tana iya rubuta maka kaza. Shi yasa yanzu mahauci ne, shi ma sai a auri mata ta iya ba da kuli kuli, ko ba haka ba? Dan mu nama ko Toronto, in bai bata iya ba, ya za a yi? Aiki ya mai yawa. Kowa ya samu daidai irin sana'a shi, to sai ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Amma in ba haka, sai a ta rikici. To shi yake cewa ai min talabatul ilmi, ya nemi abota ilmi masu irin sana'arsa, wa ahlul khairi wa sala, da mutanen alkhairi da mutanen ƙwarai, allazina tufiduhu subatihim, wanda abokantaka da su zai amfane shi. Saboda haka wannan zai taimake shi gaya, wa yu'inahu ala alkhair, su taimake shi kuma akan alkhairi. Kuma dan adam yayi ƙoƙari fi tajannubi musahabati sufaha, ya nisanci wawaye cikin abokanansa, wa di'afid din, da masu raunin addini, wa ahlul la'ib, da masu wasa kawai suka sa a gaban su, wa qillatul muru'a, masu ƙarancin mutunci, hatta la yanaluhu sharruhum, dan kai sharrin wa'annan bayan Allah ya shafe shi. Dan ba Hausa ma suna ce abokin barawo barawo ne. Saboda kai hatara, idan mutanen kirki za su, za ka samu alkhairi. In kuma mutanen banza ne, a hankali a hankali za su gama da kai. Ladabi na shida, al'adabu sadis, ikhlasun niyya lillah. To tsarkake niyya don neman yadda Allah. Za ka nemi ilimin nan, to ka sa za ka nema don neman yadda Allah, ba don aje a dinga muƙabala da kai ba, ba don a kai gidan rediyo ba kai abinci kai ai malam wane ne. In kai wannan, al'amarin ka ya lalace, ba lada a wurin Allah. Yace fa innahu idza talaba al-ilm li ghairi wajhi Allah ta'ala, idan mutum ya nemi ilimi ba don neman yadda Allah ba, aw li yusiba bihi ardan min ad-dunya, ko ya nemi ilimin da ya samu kawai amfanin duniya, kana sababan fi dukulihi nar, wannan dalilin kada ya isa ya shiga wuta. Ya nemi ilimin shari'a amma dan a san shi. Har wani ma da ake gaya min cewa yana batar da mutane, malami ne fa babba, amma yana abubuwa, aka tambaye, me yasa kake haka malam? Yace ai ina yi ne dan a san ni. Wai shi yana kawo wayannan bakin abubuwan ne saboda jama'a ce kai yana da ilimi. To mutane sun faɗa, gobe kiyama kuma zaka je wuta. Allah ya tsare mu da wannan. Yace li annahu arada ad-dunya bi amali al-akhirah, domin yana nufin, wato arada duniya, ya nemi duniya da aikin lahira. Dan wannan ilimin aiki na lahira, sai ya neme shi da duniya, duniya ko yake nema, saboda haka zai shiga wuta. Wa talabul ilmi shar'i min aksar al-a'mal ihtiyajan ila ikhlas niyya. Shi ko ilimi irin wannan shari'a da muke karantawa a nan, ko da yaushe malamai suna karantar da mu ilimin shari'ar musulunci, shine fi buƙatuwar ma a tsarkake Allah a cikinsa, shine mafi buƙatar tsarkake Allah a cikinsa, hatta yuwafiquhu Allah, har Allah ya sa ka dace, wa ya'juruhu, kuma Allah ya baka lada, ala sa'ihi li tahsil ilmi, akan wahala da kake yi ka tashi kana neman ilimi. Wa illa haruma sahibahu at-tawfiq, in ko ba haka ba, ya ce zai dan neman yaddan wani Allah ba Allah ba, sai a haramta mishi tawfiqi, shine dacewa akan abin da yake nema na ilimi, ba zai samu dacewa ba. Wa kana mimman tasa'ara bihim an-nar yawm al-qiyama, sai ya zama ɗaya daga cikin wanda za a ƙona su da wutar sa'ira a ranar gobe kiyama.
Allah ya tsare mu daga wannan al'amari. Saboda haka ya kamata mu hattara, mu yi taka tsantsan idan muna son cin nasara a cikin rayuwa. Sai al'adabu sabe, ladabi na bakwai, tafrigil qalbi lil ilm, mutum ya karkade zuciyarsa, kawai ilimin yake nema. Wa qat'i shawagil, ya tsinke duk wani abin zai sanya shi ya shagalta ba ilimi ba. Duk wasu ziyara ziyara ka takaita ta, zuwa wurin abokai a dinga kaza kaza ka takaita, ka tsaya ka samu ilimin tukuna. Fa yajibu ala talib ilm, ya kamata ɗalibin ilimi, wal alim, da malami, at-tafarrug li tahsil al-ilm wa ta'allumihi, su ba da lokaci isasshe, shi ɗalibi wurin nema, malami ko wurin karanta da ilimin nan ya ba shi lokaci, wa nashri, da kuma yaɗa ilimin nan. Illa ma la budda minhu liqawami aishi, sai dai abin da ba makawa dan rayuwarsa ta tsayu. In ya ce zai zauna ya ta ba da ilimi bai da wani aikin yi, zai wahala. Ka ce wai sai mutane sun kawo sun baka, a'a, ba ni nema in je in nema in samu wani lokacin zan karantar, ko a sati sau ɗaya ne ya isa, ko sau biyu ne ya isa, amma je ka nemi abin da aka nemo wa iyalinka a matsayinka na malami, yanzu kana sana'a kai ma, to sai ya taimaka maka. Za ka faɗi magana kuma baka shakka kowa, ba wani ke baka zakka ba ya ce to ma ji ka fa taɓo ba, saboda haka shekara mai zuwa fa ba zakka, sai ya dawo ya gyara fatawarsa, ko ba zuwa aikin hajji. Allah ka tsare mu. To idan abu da ba makawa ne kana iya fita ka shagaltu da shi sannan ka dawo. Amma shagaltar bawan Allah bi umurin duniya min amali wazifi, ka shagalta kana neman ilimi da wani aiki na gwamnati ne ko waninsa ne, wa kasratul umuri, al'amura sun maka yawa, wal tizamat allati tashghuluhu, ga abubuwa da yawa ka dora kanka, wa tasrifuhu an talab al-ilm, abinda zai juyar da shi ba maganar neman ilimi. Kullu zalika la yatihu lahu al-fursa, wannan abubuwa ba za su bai dama bai neman ilimi. Li tahsil ilmi kama yanbaghi, ya sami ilimi yadda ya kamata. Yau yana can, gobe yana nan, makarantar ma sai wajen wata 3 bai zo ba. Ka hada da wanda shi kullum yana nan, ba zai yi ba. Saboda haka ake so a ba da lokaci gwargwado, ko a kullum ne ka ba da 40 minutes ya ishe ka wajen neman ilimin addini. Yace ja'a fi muktasar min hadil qasidin, ya zo cikin wani littafi muktasar min hadil qasidin, yake cewa yan bagi lahu qat'ul ala'i ash-shagila, ka yanke wata alaƙoƙi da za su shagaltar da kai daga neman ilimi. Saboda haka in kai haka to za a samu cin nasara. Fa innal fikrata mata tuwazza'at qasurat an zalika al-haqa'iq, lokacin da aka ce tunani yayi mutum yawa, yau yana can, gobe yana can, jibi yana can, to zai ga riskar abubuwa na ilimi zai masa wahala. Wa qad kana salaf yu'athiruna al-ilma ala kulli shay, magabatan mu na ƙwarai suna fifita ilimi akan komai a rayuwarsu. Faruya an al-imam Ahmad, an rawaito ga Imam Ahmad rahimahullah, Allah mai rahama, ɗaya daga cikin malaman mazhabobin nan, annahu lam yatazawwaj, shi bai mai aure ba illa ba'da al-arba'in, sai da ya kai shekara 40 sannan ya aure. Saboda me? Kada mata ta shagaltar da wurin bincike, dan ka aje ta yi ka cuce ta yi. Ga mata amma ka kuma tun safe tun dare ƙarfe 2 dare ka tayi kana bincike har asubahi, ita kuma mata tana da mijinta a kusa da ita. To shi bai aure ba Imam Ahmad bin Hanbal sai da ya kai shekara 40 ya aure. Saboda me? Dalilin kada a shagaltar da shi da neman ilimi. To da akwai magabata, Allah saka musu alkhairi. Wa udiyat ila Abi Bakar bin al-Anbari, an yi kyauta an ba wani babban malami Abi Bakar al-Anbari jariya, wata bewa aka bashi. Falamma dakalat alaihi tafakkara fi istikraji mas'ala. Bayan ɗaura aure da wannan baiwa, tana zuwa ɗakin, tana shiga cikin ɗakin nasa sun haɗu, sai kawai ya fara tunani fi istikraji mas'ala, yana so ya shigo wata mas'ala ta ilimi da amfani al'umma. Fa azabat anhu fa qala ukhruji, yake cewa bayan ta shigo sai shi kuma dan karkace yana neman ilimin sa. Matan ta ce ya kuma haka? Fa qala halli min dhanbin, ina da wani kuskure ne in ji wannan mata? Qala la, ya ce a illa anna qalbi, sai dai zuciyata ni in shagala biki, ta shagaltu da ke, wa ma qadara misluki an yamna'ani ilmi, ko ban ga wanda ya ki wanda za a ce ga wani saboda darajar shi, saboda soyayya da muke tsakaninmu da ita zai hana neman ilimi, ba zai yi ba. To da ga wannan auren kaga ba za ta ɗiba kuwa. Kullum yana nan ya ɗauki littafi yana karanta, ga amarya yayi. Saboda haka ya ce mato gaskiya shi kan ba zai iya wannan ba. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ke cewa la yatlubu ahadun hadha al-ilm bil mulk wa izz an-nafs. Imam Shafi'i ke cewa ɗaya daga cikin al'umma bai samun ilimi da nuna shi Da nuna sarauta da kuma jijji da kai, wanda zai koya mai karatun yana mai ma shi fa kasan shi yake, talakan shi ne. Fa yuflah, a ce ya ci nasara. Babu ɗaya daga cikin al'umma da zai nemi ilimi ya same shi ta hanyar girman kai ko ta hanyar nuna sarauta ko kuma dai ta hanyar jiji da kansa. Walakin man talabahu bi zullin, wanda ya nemi ilimi da kankan da kai, bi zullin nafs wa dhiqil aish, da kuma kuncin rayuwa, yayi karatu amma ya wahala, wa khidmatul ulama, kuma yana yi malamai hidima, aflah, inji Imam Shafi, wannan ya gama cin nasara. Shine yake samun ilimi kyakkyawa. Ko yanzu ka zuwa gani mana wanda suka samu gata, a kai su da mota makaranta, a dawo da su, ga kayan break, kaga dan talaka da bai da komai, kafin a tafi da a samu koko a bashi, kafin ya kai makaranta ya fi tsare da shi, a zo break ba abin da za a bashi, amma ya ga shi na ɗaya ko ba samu. Saboda haka wani sai wahalar na tana son ya samu ilimi mai amfani da yawa. Saboda haka duk wanda ya ko zai samu ilimin shari'a kyakkyawa. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa qala Malik bin Anas rahmatullahi alayhi, Imam Malik dan Anas yake cewa: la yablughu ahadun min hadha al-ilm ma yuridu hatta yudirra bihi al-faqr. Kaji manya. Ma Malik yake cewa ɗaya daga cikin al'umma bai kaiwa matsayi a cikin wannan ilimi, cikin abin da yake so, har sai ya cutu da talauci, ya mai katutu, wa yu'thiruhu ala kulli shay, kuma ya fifita wannan ilimi akan komai a duniya. Nan ne mutum yake samun ilimi, sai ya jigata. Dan ɗalibi dole ya jigata, yau akwai, gobe babu, kila ma ai sati nawa babu, wata nawa babu, amma ya daure sai ya sami ilimin nan shari'a. Ya sake cewa wa qala Ibnu Jama'a, Ibnu Jama'a ke cewa: ala ɗalibin ilimi an yubadira shababa, ɗalibin ilimi ya ƙoƙari ya yi gaggawa wurin amfani da samartakarsa, wa auqatu umri, da lokutan rayuwarsa, ila tahsil, don ya sami ilimi. In girma ya fara zuwa fa karatu ne yana wahala, amma duk abin da aka yi shi ana yaranta to za a samu fa'ida da yawa, zai zauna ilimin ba zai guje ba. Wala yaghtaru bi khala'i taswif at-ta'mil fa inna kulla sa'atin tamdi, kada ya yaudari kansa cewa shi yaro ne ƙarami, yana da lokaci, yana da kaza, domin kowace sa'a ta wuce ta wuce kenan da cikin rayuwar, ba ta sake dawa ba. Yanzu azhar da ta yi ta wuce, magariban nan ta wuce, lokacin mu ne muke cinyewa ba. Labudda laha, dole ne ta kubce mutum, to ya ƙoƙari ya amfani da rayuwarsa, kuma idan ta wuce ba ta da wani makwafi da zai samu cin nasara. Shi yasa ma salafun salih istahabba tagarruba, suka ce to musahabi ne mutum ma anil ahal, ya bar iyalinsa ya je wani gari ya karatu, sai a tura shi wani wurin. Wal bu'du anil watan, yayi nesa da garin su, li'anna al-fikrata idza tawazza'at qasurat an dark al-haqa'iq. Malamai suke cewa idan tunanin mutum ya karkasu, yana nan, yana nan, yana nan, in kana garin ku je nan nan can ku ba wanda ka sani, abin da ya kai ka shi za ka yi in ka yi niyyar karatun kenan. To zai wahala mutum ya riski abin da ya kamata ya riska na ilimi, domin Allah ma ya gaya mana ko ma ja Allah rajulun min qalbayni fi jawfi. Saboda haka dan adam ba zuciya biyu yake da ita ba, zuciya ɗaya ce. Kada ya kasa tunaninsa su yawa, ba zai sami ilimi ba. Al'adabu sami, ladabi na takwas, husn ikhtiyari shuyukh, kyawun zaɓi. Dole muna magana ne akan kafin ka nemi ilimin, ka kyautata zaɓen malaman ma, ba kowane malami za ka ɗauki karatu a wurin shi ba. Shi yasa Imam Al-Bukhari rahmatullahi alai da ya taho ya bar garinsu da nisa, mahaifiyar ta bashi guzuri, saboda in ya zo ya ba yan kasuwa dinga juya mai, shi kuma yana neman ilimi kawai, ya ba da lokacin shi. Yana zuwa gidan wannan malami dan neman wani hadisi, sai ya ga malami yana ta dabara, yana so ya da abin nan ƙwarya a hannunsa, yana dabara shi ya kama wancan akuyar. Sai akuya ta zo, a Imam Bukhari na kallon zai ga ba komai a ciki. Ce malam ya kai haka? Ya ce a dama ina so in kama ta ne, shi ne yaudare ta. Ya ce to gaskiya ba zan iya zama wurin naka ba, in dai za ka yaudare dabba to ni ma za ka yaudare ni. Sai gaba haji bayan Allah kenan, sai an tantance ma waye za ka katu a wurin shi, domin yana tasiri a cikin ilimin ka. Bari mu ji yake cewa fa yanbaghi li talibul ilm an yudaqqiqa wa yanzur, ɗalibin ilimi ya duba da kyau, ya yi dubi kyakkyawa, wa yahsun ikhtiyari shi, Ya kyautata zaɓen wa'annan malamai da zai su karanta da shi, allazina yatlubu alaihim ilma, wanda zai nemi ilimi a wurin su. Wa zalika bi an yakunu min ahli din, su zama abotan addini ne, wa salah, da gyara. In ya ce eh eh ne, bai saba alƙawari. In ya faɗi magana ta gaskiya ke, baya ƙarya. Wal muru'a, ga mutunci, bai sai da ya zubar da mutunci shi. Wasiyana, ga Allah ta'ala ya taimake shi, mutum ne wanda yake gettacce, ba wasu abubuwa da yake yi na a sha. Wala amalu bi ilmihim, kuma suna aiki da ilimin su irin wannan malamai. Wazuhudu, ga gudun duniya. Wal ibada, ga yawan ibada. Wala yakunu min al ma'rufina bi tatabbu'i shaz min al masail, kada ya kawo malaman da kawai suke bin shaz, abin da yake malamai da yawa sun tafi a kaza, shi kuma sai ya ware. Kaka ɗauki wannan malamai, zai sa halaka ka. Shi ba ruwan da jamhur na malamai suka tafi, sai na ɗaukan kawai ra'ayi na wasu tsiraru wanda ba ra'ayi ba ne kyakkyawa na masala. Awul iqbali ala ahli duniya, ko mutum ne mai kawai fuskantar mutanen duniya kawai, ya nemi abin duniya, ko kuma masu walakanta ilimin su ne wayannan malamai, ko kuma masu neman rukusa ne. Da Allah malam, an ce kaza kaza ne, a wace mazhaba ce za mu samu sauƙi? To kada kai wannan. Menene Allah yake so manzon shi? Ba sauƙi yake nema ba tukuna. Allah bai dora mutum abin da bai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai na tambayar ka, to yaya za a yi? Wasu sun ce in mutum ya saki matarsa saki uku a kalma guda ba ta saku ba, wasu kuma sun ce ta saku. To malam, ba mu koma wacce mazhaba mai sauƙi ba? Mazhaba ma gaba ɗaya ba wanda ya ce maka ba ta saku ba. Dukkan wa'annan a'imma, duk wanda ya saki matar saki uku a kalma guda ta saku. To da ka yi hatara kawai, sai ta yi aure sannan ka sake mai da ita. To sai ga suna bibiyar matsaloli masu sauƙi sauƙi, su da ba su sauƙi, kuma suna neman yadda da mutane kawai, al'amma ya yi magana da jama'a za su yarda da shi, shikenan. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne gaskiya mai girma. Idan mutum ya haka ba zai ci nasara ba. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu tsare wasa. Yake cewa abu na kusa da ƙarshe a wannan abin da ya shafi kafin mutum ya nemi ilimi, shi ma malam ya kawo abubuwa da dama. In ka duba salafun sale, manya-manyan su waɗanda suka yi gaba-gaba wurin samun ilimi, to mutane wanda yake kamammu masu tsoron Allah, shi yasa ɗaliban suka sashi su ma a haka. Yace wal yashhad an yakuna shaykh mimman lahu ala al-ulum shar'iyya tamam al-idla. Ya nemi malamai kuma wanda yake suna da bincike mai yawa a cikin ilimi, sun daɗe suna bugawa akan wannan harka, sai ya nemi ilimi a wurin su ya ba su, sai su iya karɓa kai. Ya ce fa hadha ma amkana jam'uhu, wannan shine abin da ya sauka malam ya kawo daga adab kafin mutum ya nemi ilimi, ga abubuwan da ya kamata ya riƙe, su ne guda takwas da ya kawo su. Sai na gaba kafin lokaci yayi, alƙismu sani, akwai kaso na biyu da muka mun ce kaso na farko ladabin da ya kamata ka nema kafin ka nemi ilimi. Kaso na biyu, kana cikin neman ilimin, ga ladabin da ya kamata ka tsare kuma. Abu na gaba shine alƙismu sani, adabu asna talabul ilmi, ladabin da ake bi a lokacin da kake neman ilimi. Ladabi na farko shine tawqiru shaykh wa ta'addubi ma'ahu. Dan adam ya girmama abin nan malamin sa tun cikin zuciyarsa, a zuci ma haka ne, ba a waje ba kawai. Wa ta'addubi ma'ahu, ya kuma mai ladabi. Yace wa hadha wajibun ala ɗalibul ilmi, wajibi ne akan ɗalibin ilimi an yuwaqqir shaykhahu wa yahtarimahu, ya girmama malamin sa. Fala yatakallamu anhu illa bismi shaykh, kada ya dinga ambatan sunan sai dai ya ce shaykh wane. Amma yanzu ba ma wannan, sai ka ji kawai mutum ya kawo babban malami sai ya kira sunan shi kawai. Ba a haka, babu girmamawa, musamman ko malamin shi ne ba. Wani hawa zalika, maka wata irin wa'annan abubuwa, ko da ko kana gani ya saba ma ra'ayinka, amma dai yana da ilimi na shari'a, sai ka ji saboda tsabar rashin kunya sai ya ce Ɗahir Bauchi. Bai dace ba. A Sheikh Ɗahir Bauchi, a Sheikh Fulan bin Fulan, wani dan wani. Ana buƙatar irin wannan girmamawa. Kada ka dinga kiran malami kawai da suna gatsau haka nan, babu daɗi, musamman a ce malamin ka wanda yake koya maka addini. Wani hau da maka irin wani abubuwa. Wa an ya tawaba ma'ahu, kuma ka zama mai tawazu, mai kankan da kai. Fa yaftaha lahu albab, sai malami ya buɗe ma ƙofa ka sami ilimin nan. Amma ka zama mai girman kai, sai wani abu ma ba zai gaya maka, ƙyale ka kawai tunda ka sani. Ina akwai yan na sani ko kafin malam ya gama bayani kawai shi zai ci gaba da bayani ma. In ana tambaya ma shi zai fara ba da amsa, ga malamin shi mai na zo ne. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne.
Wa yuqaddimuhu inda al-mashi, in kuma suna tafiya ya gabatar da malamin sa ya shiga gaba, shi yana baya, haka ake yi. Wa yunawiluhu na'al, ya dinga miƙa mai takalmin shi ma. Wala ya taqaddamu bayna yadayhi bil jawab, kada ya yadda ya gabaci malamin sa wurin jawabi, ba haka. Wala yukthiru alaihi min al as'ila, kada kuma ya yawaita tambayoyi ga malamin nan har ya takura shi. Akwai ɗaliban da suke haka, Allah ya sauka. Wala yaqulu lahu fulanun yukhalifuka, kada kuma na zo da malamin kai na koya maka, akrama kallah, wallahi na ji malam wani ma ya saba maka a matsala kaza, ya kamata a mai kasir mashi ma. Haso ɗalibai su suke dila malaman, na ji malam wane ya saba maka akan fato da ka ba da. To dama wani ai mai sauƙi ne ana samu ai, dole sai jama'a sun bar ra'ayinka, kila akwai wanda ya fi naka alkhairi ma, to amma zai je ya gaya mishi, ya sa gaba tsakanin wannan malamin da wancan. Wa alaihi an yabda bis salam idza dakhala alaihi al majlisa, in kuma ya shiga cikin majalisi na ilimi yayi sallama idan ya shiga wurin malamin nan, kai ya shiga haka nan kawai. Wa an yaqauda bayna yadayhi bi tawadu, ya zauna wurin shi na mai tawadu, ya kankan da kai, wa nahwi dalika, da makamantan irin wa'annan abubuwa. Fa hadha kullu min at-tawadu al-wajib, wannan yana daga cikin yin tawadi'i na wajibi ma ahlul ilmi, tare da masu ilimi, a girma masu. Wa hadha kulluhu min hadi salaf, wannan ba shari'ar magabata ne na ƙwarai, rahimahullah, ma ashukihim, da malaman su haka suke. An karɓo daga ba'an Sha'abi rahimahullah qala, Sha'abi yake cewa Allah mai rahama, salla Zaid bin Thabit ala janaza, wata rana Zaid bin Thabit an kawo janaza, wani ya rasu, a kawo zai mata sallah. Summa qarbat lahu bagala, sai aka turo mishi bagala din shi, alfadrin shi, dan ya hau. Faja'a Ibnu Abbas, bayan ya gama sallan nan aka jawo mai abin hawansa ya hau. Faja'a Ibnu Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya zo, fa akaza bi lukabihi, ya riƙe inda ake hawa din dan ya hau lafiya lau. Fa qala lahu Zaid, sai Zaid yake cewa khalli anhu ya ibn ammi Rasulullah, ya ce ƙyale shi mana, ƙyale shi mana, ya kai amin manzon Allah sa sama, tunda ya tashi zai riƙe ma Zaid bin Sabit abin hawansa, kuma gashi ammin manzon Allah sallama. Fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa haka za yuf'alu bil ulama wal kubara, ya ce kai ne baka sani ba, kai da kake cewa in ƙyale shi, haka ake yi malamai da manyan mutane masu daraja, dattijai, ana girmama su, ba za a bar shi kadai ya hau ba, sai da ya je riƙe ya hau. Ku duba irin ilimin da Abdullahi dan Abbas yake da shi ba, amma kuma almajiri ne na Zaid bin Sabit, saboda haka ya tashi riƙe mai abin hawa dan ya hau. Wannan girmama tana da kyawu. Wa yuqalu inna Shafi'i rahimahullahu azza wa jal, Shafi'i Allah mai rahama, hamma ana zargin sa, wasu na cewa ya haka, ya me yasa yake haka, akan tawadu'in da yake wa malamai, kankan da kai da yake yi. Fa qala, shine yake cewa uhayyinu lahum nafsi fahum yukrimunaha, dan kankan da raina zuwa gare su, ni ba kowa ba ne, saboda su malaman za su girmama ni. Walan takriman nafs allati la tuhinuha, su malaman ba sa girmama ran da ita ba ta kankan da kai ga malamai ba, su ba za su girmama shi ba, amma shi yana girmama malaman shi. Wa qala Ahmad bin Hanbal li Khalaf al-Ahmar, Ahmad bin Hanbal yake cewa Khalaf al-Ahmar, la aqudu illa bayna yadayk, malamin shi ne shi kuma malamin Imam Ahmad ne. An natawada liman nata'allama min, domin an mana umarni mu yi tawadu, mu kankan da kanmu ga wanda muke neman ilimi a wurin shi. Kaga maganar magwata kenan. Wa qala Ibn Jama'a, Ibn Jama'a yake cewa fa ala talib ilmi an yanqad li shaykhi fi umurihi, dalibin ilimi ya miƙa wuyansa gaba ɗaya ga wato malamin sa, wala yakhruju an ra'ayihi, kada ya fita ga ra'ayinsa ya nuna shi bai yarda da shi ba, wa tadbiri, da irin shiryar da yake masa, ya ce i kaza, bar kaza, ga abin da ya kamata ka yi. Bal yakunu ma'ahu kal marid ma'a tabib al hazir, kai ɗalibin ilimi abin da ake so ka zama kaman mara lafiya tare da likita ƙwararre wanda ya ƙware. In ya ce ma kada ya ci kaza, za ka ci? Kada ka yi kaza, kada ya ce ma ka zo a gida ka fita kwana 7, za ka tafi? Domin ciwo zai dawo. To haka ya kamata ɗalibin ilimi ya zama tare da malamin shi. To wannan shine fa yushawiruhu bima yaqsiduhu, duk abin da zaka nemi malamin ka shawara, wa yataharra rida, ya nemi yaddarsa fi ma ya atamiduhu, cikin abin da yake so ya aikata, wa yubaligu fi hurmatihi, kuma ya kai matuƙa wurin girmama malamin sa, wa yataqarrabu ila Allah ta'ala bi khidmatihi, kuma ya nemi Allah ta'ala ya biya shi, nemi kusancin Allah da hidiman da yake wa malamin sa, Allah ya biya shi.
Wa ya'lamu anna zillahu li shaykhihi izzun, ya gane shi ɗalibin ilimi wannan kankan da yake kai da yake ga malaminsa wallahi buwaya ce, ɗaukaka ce a wurin shi. Wa anna khudu'ahu lahu fakharun, kankan da kai da kake wa malamin ka wallahi abin alfahari ne. Wa tawadu'uhu lahu rifa'a, idan kai mai tawadu kan da baka girman kai ba, to wannan ɗaukaka Allah zai ƙara maka abin ƙasa. Saboda haka ɗaliban ilimi wannan shine abin da ya kamata mu yi ƙoƙari mu sa a cikin ranmu don mu samu cin nasara, don in ba haka sai ga mutum ya yi asara a cikin rayuwarsa. Ya ce wa kullu hadal kalam, duk wanda maganan la ya'ani taqdisu shaykh, ba yana nufin wai a mai da shehi ya zama kawai wani abu daban ba, ana tsarkake shi bai laifi, a awul guluwi fi, ko a wuce iyaka daga gare shi saboda biyayya. Wa innamal maqsud al mubalaga fi tawqir lil alim, ana mana magana ne kaiwa matuƙa wurin girman malami, wa ma'rifati qadari, ko mutum ya san girman malamin sa. Shi yasa wani bawan Allah balarabe ne ya kanta da mu a Kano wa daular da Laraba suke zuwa su yi ɗin nan, sai ga wasu ɗalibai a cikin aji suna ta bacci ana karatu, dan ana yi tun abin nan ƙarfe 8 daidai za ka shigo, in ka zo latti an rufe kuma ba za ka shiga ba. In ku kayi latti zai maka nasiha na farko ne, wani zai ba da dalili me yasa kai latti, ya ce ma shek wallahi abinci na tsaya shi, ya ce in za ka ci abinci ka ci abinci ba da subh, da ka yi sallah asuba ka ci abincin ka to kaga ba za ka yi latti ba. To yadda ya ga wani yana bacci a cikin aji cikin ɗalibai, sai ya ce to yin bacci a cikin aji malami na ciki, ya ce ala ithnain, al'awwal adamu tawqir lil muallim, ko dai ɗaliban nan ba su girma malamin nan, aw adamul mubala bi dars, ko ba su damu da darasin ba, ba bai musu ba, cikin biyu za a yi ɗaya, ko rashin girma malami ko bai damu da wannan darasin ba, bai ba shi sha'awa, shi yasa yake bacci. Shi yasa mutum wasu masu ruwaya ma kansu idan mutum yana bacci ba a karɓar ruwaya shi, dan an faɗa abubuwa da dama bai sani ba, sai ta kawo shakka a ciki. Allah taimake mu. Amin amin malam. To saboda haka ya duba malaminsa da ainihin jalal, ido na girmamawa. Bari mu ji magana Imamu Shafi'i. Wa qala Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i yake cewa kuntu usaffihu alwaraqa bayna yaday Malik safhan raqiqa. Ka ji irin ladabi ba. Yace shi fa ya je gaban Imam Malik yana koyon karatu, a Imam Shafi'i yana haka a hankali, domin dan jakar da ya sa littafansa suna dan ƙara, ka san tana da ƙara ko? Yace to yana yi a hankali wai saboda Imam Malik kada ya ji wannan ƙaran wannan ledan, hankalin shi ya wurin, baya son haka. Amma yau mu haka muke, ana karatu wani ma waya yake ana jin shi, a ce ya shi ma ba zai yi ba, ana huɗu ba yana waya. Tsakani da Allah ta yaya mutum ya samu albarka ilimi? To sai mu samu wani tsayawa tunda ka ce kar ka mata sala, ko ba haka ba? Lokaci ya riga ya bani, kuma abubuwan ne wato da yawa magabatan nan sun yi ƙoƙari wallahi, sun kawo abin da inda za mu bi wallahi za mu ci nasara, kuma ilimi zai samu ilimi mai amfani da gaske. Allah ta'ala ke mana muwafaka. Yace wa qala Ibn Jama'a, yake cewa shi kuma wa yanbaghi an la yukhataba shaykhahu bi ta'il mukhataba wa kaf wa la yunadihi min bu'din. Abin da yake cewa shi abin nan Ibn Jama'a, kada mutum ya kirawo sunan malamin da ta'il mukhataba, kai malam, kai kaza, wannan ba ladabi a ciki. Saboda haka ya kamata dai san me zai faɗa. Shi yasa al-Khatib al-Baghdadi yake cewa ayyuhal alim, sai ce ya kai wannan babban malami, wa ya ayyuhal Hafiz, ya wannan malami mai mahaddaci, wa nahawha da makamantansu, wa ma taqulna fi kaza. In za ka yi tambaya kuma ga yadda aka koya maka tambaya ma ba a makaranta, aka rama kalla me za ku ce akan mas'ala kaza, ba me ce me za ka ce ba, ko ba miji wancan me za ka shi kadai ne ba, ko mahaifinka a gida ba za ka ce baba me za a yi maka ba, baba me za a yi muku. Wannan girmamawa ne ga malami. Akar makalla Allah ya muku albarka, me ya ra'ayinku akan mas'ala kaza? Shine tambaya ta girmamawa, shine me za ku ce akan mas'ala kaza da makamantar irin wa'annan manganu ɗaɗaɗa. Wala yusamihi fi ghaibihi aidan bismihi illa maqarunan bima yash'uru bi ta'zimi. Ko da baya nan In za a kira shi ka sanya mai malam wani, al-sheikh wani, al-hafiz wani. Ka kauli yake cewa haka ya kamata ka ce, kaman kala sheikh, shehi ya ce kaza, aw Ustaz, aw Ustaz ya ce kaza. To wannan ana buƙata haka. Wa alaihi an ya'rifa li shaykh haqqahu, ya san haƙƙin malamin sa, wala yansa fadla, kada ka manta da fadl da malamin ka yi maka. Wa an yu'azzima hurmatahu, ya girmama mutuncin wannan malami. Wa yaruddu ghaibatihi, kuma ya mai da gibarsa, ana cin naman wannan malamin nasa ya hana. In abu ya gagare ya bar wurin, kada ya zauna a wani wurin. Saboda haka ya kamata mutum ya yi abin da zai taimake shi don ya samu shi nasara. Wa ala ɗalibin ilimi, da gama abokin ilimi, an yasbira ala jafa'i shaiki, ya haƙuri akan wato faɗa na jafa'in malaminsa, ya sa shi a gaba ya tabara. Wa an ya taraffaqa bihi, ya tausaya, kada ya dai mai da martani. Faqad qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i yake cewa Allah mai rahama, qila li Sufyan bin Uyayna, an tambayi Ibn Sufyan bin Uyayna, suke cewa inna qauman ya'tunaka min aqtar al-ard, jama'a na zuwa daga nesan ƙasa, tagdabu alaihim, amma kuma kana fushi a kansu, da sun yi dan abu kaɗan kai fushi da su. Yushiku an yazhabu aw yatrukuk, saura kaɗan jama'a ɗalibanka su gudu su barka, su tafiya su barka. Faqala lil qa'il, sai yake gaya wannan mai faɗan wannan magana da yake cewa wai malaman wannan ɗaliban za su gudu su bar shi saboda faɗan shi. Sai ku ji amsar da shi yake badawa. Shi Sufyan bin Uyayna ya ce hum idan humqa, in dai ku haka ne wa'annan bayan Allah ɗalibai sun zama wawaye, misluka, kwatankwacinka. Saboda yana da zafi malamin nan, kai da kake wannan magana su tasu banto da ka zama wannan bayan Allah da sun zama wawaye kamar irin wawancin da kai yanzu. In taraku ma yanfa'uhum, idan suka bi abin zai amfane su, li su'i khulqi, saboda mummunan ɗabi'ata. Ni ina da kayan aiki amma kuma da wasu ɗabi'u da ba su da kyau. To idan har ɗalibin ilimi zai gudu ya banni saboda wannan ɗabi'an, yayi asara. Ina zai samu irin wannan ilimin? Sai an buga dan ina daga cikin manya-manyan malamai Sufyan bin Uyayna, wanda su abun yana kane gaba ɗaya, ba su buƙatar wani duba littafai, sun riga sun riƙe shi. Al-ilmu fi sudur, ba cikin riga yake wasu. To ina ga za mu tsaya nan ko? Akwai munaqashatu shaykh litalamiz wa tarhil asila, malami shi kuma yana ba da tambayoyi ɗalibai su amsa, shi ma abu ne mai kyau a neman ilimi. Abu na gaba ba yana sharhi ba, ana kuma mutum ya nisanci jayayya da malaminsa, ya ce kaza kai ma ka ce kaza, ya ce kaza ka sake maimaita ka ce ba haka ba ne malam. Wannan haɗari ne mai girma, ya kamata mu samu muna ladabi, a yi hattara da irin wayannan abubuwa. Sannan kuma ilimi ana so a dinga rubutawa, da an kaji fa'ida ka samu littafi ka dinga mai babi babi, me kake so kai magana kai, in kana neman zaka iya koma ba tare da jin wahala ba. Mutum ya rubuta abin da ya ji zai fa, don in ka riƙe kawai bace zai bace ka manta da shi. Shi yasa ma ga daga cikin bayin Allah ya tabbata mafi yawan sahabbai wa tabi'in annahum qalu, suna cewa qayyidul ilma bil kitaba, ku tsare ilimi ya zama tsararre ta hanyar rubutu. Saboda haka mu dinga ƙoƙari muna tsare ilimin mu ta hanyar rubutawa. Da abin da kai na fa'ida ka dinga zuwa da alƙalamin ka kana rubutawa. In aka yi haka to sai a samu cin nasara. Allah muke roƙo ya yi mana muwafaka da abin da makaranta, abin da muke kuskure muna fata Allah ta'ala ya yafe mana. Wayannan adab suna da yawa, a ƙara shiga zaurika na ilimi za a ƙaru da su gaba ɗaya. Muna fata Allah ta'ala ya ƙaru da mu da ilimi amfani, kurakuran mu kuma Allah ta'ala ka yafe mana. Saboda haka darasin mu na gaban Allah ya za mu magana akan addu'a nawaya, wanda shi ma darasi ne mai faɗin gaske. Mecece addu'ar, ya ake addu'an, yaushe ne ya kamata dan adam ya dage wurin addu'a, wayan addu'o'i ne manzon Allah ya yi ma'asurat wanda in kayi take Allah yana karɓa. Saboda haka za mu ji sun Allah darasi mu na gaba idan muna da rai ba mu mutu ba. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Wa alaikum assalam malam.
To malam, akwai wani ko in ce laƙabi ne ko addu'a ne yanda nake ganin waɗansu suna kiran wasu malaman su, ko in ce shehunai, za ka ji an ce Sheikh wane radiyallahu ta'ala anhu. To shin wannan ya dace? Mu dai a sanin mu sahabbai ake faɗin ma haka, ya dace a faɗa ma wani kira sunan shi a ce radiyallahu ta'ala?
Gaskiya ne. To wannan gaskiya malamai abin da ya kamata a yi shine sai da ce rahimahullah, Allah ya mai rahama. Martaba ce dake dake, ita ke faɗa masa habban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In annabawa ne a ce alaihi salam sallallahu alaihi wasallam, ba ga wani sahabi A ce sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai su kuma a ce radiyallahu anhu, martaba ce, daraja ce. So da haka ka ajiye shi inda ya shahara ake faɗa kuma ya tabbata hakan shi ya fi dacewa. Dan baka faɗa wani masu idan kallon ka haka nan bambara kwai, duk da sun kawo tawili, ba su ne tawili nan ba, suna kawo tawili da yawa. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, baka ciki ne? Kai ma kana ciki ne, an ce maka radiyallahu kenan yayi. So amma dai abin da ya fi shahara shine sahabi a ce radiyallahu anhu. Sai Imam Malik, Shafi da sauransu manya manyan malamai suka rasu a ce rahimahullah, Allah ya mai rahama. In muka tsaya haka ya fi mana kwanciyar hankali, ya fi shahara wannan abin da aka faɗa. Allah ta'ala ya taimake mu gaba da. Ba wani tambaya ko? Wannan ilimi na shari'a Allah ta'ala ka arzuta mu da shi, Allah kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Kowa da bukatun da muke zama a wannan wuri Allah ya sani, dukkan mu nan kowa da buƙatar shi ko? In dai ba ku, ni na da ita wallahi. Ko kuna da shi? To na ji an yi shiru ne ai. Da san yi wa kaina addu'a ne kadai. Na balaraban nan da ya shiga masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fitsari ya dawo suna mai ihu, annabi ya ce eh haƙuri zo ka zo nan. Da ya daga hannu ai kan shi ya addu'a, Allahumma ghafirli wa Muhammadan, ya Allah kai mun gafa inda Muhammad, wala tarham ma'ana ahadan, kada kai ji kan kowa sai mu biyu. Saboda ya mai da kyau, ya iya da'awa, shine shugaban masu da'awa na duniya gaba ɗaya. Magana zai ma kai ka ji hankalinka ya kwanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga ka shiga cikin damuwa ya nuna maka hanyar zaka bi ka warke, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka kowa yana da buƙata a wannan wuri da muke zaune. Allah ka sani, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka mana gamdakatar, Allah ta'ala ya sanya mu dace da alkhairai masu yawa a wannan ƙasa. Allah ta'ala ya taimake mu taimakonsa, kurakuran mu Allah ta'ala ya fi mana.
Wani ɗalibi da yake zuwa karatu nan gobe zai yi aure yana.
To akwai wani ɗalibi da zai aure ci kusa shi addu'a, Allah ta'ala ya sanya a yi lafiya gama lafiya, Allah kuma ya ba su zaman lafiya, Allah ya albarka cikin auren, da sauran bayan Allah suke cikin musiba Allah kuɓutar da su. Kada mu manta dai shi Malam Isa Yunus Almadani an mai da shi gida, shi ma dai har yanzu bai magana tun Ramadan fa, yana cikin tafsiri Allah ya ɗauke magana. Muna fata ya Allah ka tausaya mishi, ya Allah ƙara tausaya masa. Eh, ya koma gida ai. To muna fata Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya. Da sauran malaman gasu nan, Birjit limamin SMC shi ma yana can Madina ana ta jinya, muna fata Allah ba shi lafiya. Da sauran malaman da za mu irga ne ba za mu tashi ba, suna da yawa, Allah ka ba su lafiya. Akwai kuma Shehu Ahmad Jain, Honorable Shehu Ahmad Jain, shi ma yana fada da jiki, muna fata Allah ka ba shi lafiya, Allah ya sa ya zama kafara gare shi. Da sauran marasa lafiya Allah ka ba su lafiya gaba ɗaya. Ƴaƴan mu Allah ka musu albarka, abubuwan da ke damu Allah ka maganin shi. Shi ma chief imam da ya dawo gashi alhamdulillah, muna godiya ga Allah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ƙara mai lafiya. Da sauran malaman mu, limaman mu da na'iban mu gaba ɗaya Allah ƙara musu lafiya. Mu ma gaba ɗaya Allah ƙare mu da lafiyar nan ya Allah. Allah ka ba mu ikon bauta maka wanda ya kamata. Alhadan mu da suke da niyya da mu ma da muke sa niyyar ba mu cire ba, muna fata Allah kai mu wannan ƙasa mai tsarki. Wanda suka je umra ya Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka bi umrar su, Allah ka bi ibadun su gaba ɗaya. Ilimin da muke nema Allah ka ba mu shi, Allah ka sanya ya amfani mai amfani al'umma gaba ɗaya. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa nahmidullah ala kulli halin wa na'udhu billahi min kulli ahli an-nar ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma zidna ilman nafi'a, Allahumma zidna ilman nafi'a, anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ruhuma karuhuma kabina, Allahumma ruhuma karuhuma kabina, ya akramal akramin, ya ajwad al ajwadin, ya afu ya qadir, ya dhal jalali wal ikram ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin wa la taruddana min al kha'ibin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين، اللهم آمنا في كل مكان، اللهم آمنا في مساجدنا، اللهم آمنا في أسواقنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في كل مكان يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم.
لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة، اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. اللهم قوي إيماننا، اللهم زد إيماننا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن العظيم، اللهم اجعلنا من أهل القرآن العظيم، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.